Rayuwar Amatullah kashi na uku. Alhamdulillah. Godiya da yabo su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, na farko ba da farko ba, na ƙarshe ba ba da ƙarewa ba. Tsira da amincin Allah, salati da sallama su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa baki ɗaya waɗanda suka yi imani har zuwa ranar alƙiyama. Littafi da ya gabata da wato kashi na biyu na rayuwar Amatullah, na san ba ku manta da inda muka kwana ba. To, don haka za mu ɗora. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa halayya guda uku duk wanda ya kasance yana tare da su haƙiƙa ya samu ɗanɗanon imani saboda su. Na ɗaya, ya kasance Allah da manzonsa su ne abin soyuwa a gare shi fiye da duk wani abin halitta. Na biyu, ya so mutum don Allah ba don komai ba. Na uku, ya kasance yana ƙin komawa cikin kafirci bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya tseratar da shi, kamar yadda yake ƙin a jefa shi a cikin wuta. Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. To wannan tunatarwar namu na yau kenan kamar yadda aka saba. Tunatarwar namu na gaba kuma akwai wani hadisi wadda shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa, na rantse da wadda numfashi na ke hannunsa, ba za ku shiga aljanna ba har sai kun yi imani, kuma imaninku ba zai tabbata ba har sai kun so junanku. Shin nusar da ku a bisa wani abu mana wadda idan kuka aikata shi za ku so junanku? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku isar da gaisuwa da aminci tsakaninku. Imamu Muslim ne ya ruwaito wannan hadisi. To wannan tunatarwar mu na yau kenan cikin littafin rayuwar Amatullah kashi na uku, wadda ya samu rubutowa daga Bintu Ramadan. To mu je zuwa domin jin yadda za ta kasance a littafi na uku. Cike da mamakin kalaman Amatullah, Yusra ta ajiye wayarta ta je ta amsa kiran da Umaima take mata. A littafi da ya gabata, wato kashi na biyu inda muka kwana kenan. A ci gaba da labarin namu, zaune take riƙe da bebi a hannu, gefe ɗaya kuma mama ne zaune, Saddiƙa sun zagaye ta suna zuba mata hira da turanci. Yusra ta ce, twins, kun ɓata yaran nan sosai wallahi. Yaran nan su kenan koyaushe cikin turanci ko kuma turanci turanci, ko yaran su fa ba su iya ba. Wannan wace irin rayuwa ce? Umaima ta ce, aikin babansu ne, kin san shi babansu dan boko ne, kuma ƴan uwansa da suke nan garin ma idan suka zo kullum cikin turanci suke magana. Kanuri da kika ji suna yi, in kin ji suna kanuri to sun koma Maiduguri ne. Hausa ne dai kwata-kwata ba su iya ba. Yusra ta ce, yadda na ga babansu ya ƙi jinin Hausawa, ai dole ba zai koya musu yaren Hausa ba, amma ya zama dole saboda garinsu kuka zo kuka zauna. Umaima ta ce, da kin taimaka min kin auri ɗaya daga cikinsu sai na samu abokiyar zama. Yusra ta ce, ni wallahi bana tsoron, wallahi tsoron hakan nake ji. Ina tsoron hakan ne, ga kuma iya yi irin na kanurai, bana son auren Hausawa, amma wallahi muddin na kamu da son shi sai na aure shi, kuma in na ga wadda zai hana ni, na ga wadda zai hana ni auren shi. Tunda su ma mutane ne kamar kowa, ba yadda za a yi a ce min wai don su ba kanurai ba sai ba za mu yi aure ba, wannan ba zai yiwu ba. Mama ta ce, Yusra kenan, baki san ina zaune a garin nan ba ne ko? To ki ci gaba. Yusra ta yi shiru tana mamakin wasu kanurai waɗanda suka ɗauki karan tsana suka ɗora ma wasu daga cikin Hausawa. Alhali batattun mutane suna nan a ko'ina a duniya, ba Hausawa ne kaɗai suke abubuwan da bai kamata ba, babu waɗanda ba sa yi. Umaima ta ce, mama, in muka yi bikin suna da sati ɗaya za mu tafi Maiduguri dukanmu ko? Haka kuwa aka yi. Bayan suna da sati suka tattara suka koma har da Umaima, kasancewar hutu ne. Ranar Alhamis suka shigo garin Maiduguri, wadda ya daidai da saura kwana 3 auren Amatullah. Da daddare sun huta, Yusra ta ɗauko wayarta ta ce, bara in sanarwa amarya Amatullah zuwa na, ta turo min da adres ɗin domin gobe na leƙa ta. Umaima ta ce, ya fi kan domin auren yaron anti Yakura ba za ki anti Yakura.
Ba za ki samu damar zuwa ba, amma fa ina mamakin yadda kike ji da wannan ƙawar nan taki duk da baku jima da haɗuwa sosai ba. Yusra ta ce tuni ta tashi daga matsayin ƙawa ta koma ‘yar uwa, domin kalamanta a gare ni sun canza min rayuwata sosai da sosai. Kin ga kuwa duk wanda ya samu damar wannan damar ya ce a ce ya riƙe amana sosai shi ma. Yusra ta ce ƙwarai ko, domin lokacin da muke aiki a asibiti wata rana na yi gamo da katar da wani dattijo a layin ganin likita, da alama akalla dai shekarunsu za su iya kai 70 ko da 5 ko ma fiye da haka. Sai na ji ina sha'awar na tambaye shi, sai na ce da shi, "Kaka, kaga jiya kaga yau, don Allah na roƙi alfarma a gare ka man ka faɗa min wata magana wacce za ta yi tasiri a rayuwata." Dattijon nan ya yi murmushi tare da ajiyar zuciya ya ce, "Lallai kam kin yi babbar tambaya, abin da zan faɗa miki dai kalma ɗaya ne. Ki miƙe ƙafarki daidai bargonki. Idan kika takura wa ƙafarki alhali kina da babban bargo, to za ki matsa wa kanki. Haka kuma idan kika miƙe ƙafarki fiye da bargon ƙafarki za ta fito waje idan kika miƙe ƙafarki fiye da bargonki. Kullum ki duba da kyau menene baki iya ba, ki yi ƙoƙarin koyon shi. Ki zauna da waɗanda suka iya domin su koya miki. Ki yi sauri ki tsara manufofinki na rayuwarki kuma ki bi komai a hankali domin aiwatar da su. Duk wadda kika ga yana tsere, wato gasan tsere da ke akan abin duniya, to ki yi ƙoƙari ki tsere mishi da na lahira ke kuma ba dan duniyan ba." Ƙararrawar wannan magana ta mutumin bata gushe da kaɗawa a cikin lungun zuciyata da kunnuwana ba. Alherin Allah ya kai ma wannan dattijo a duk inda yake, a raye ko a mace. Duk lokacin da na tuno da maganganunsa sai in ji kamar alluran ƙaimi ake yi mini, wadda hakan yasa nake ƙara ƙaimi akan lamurana. Wannan kaɗan ne daga cikin sirrin faɗin Allah. Yi ƙoƙari ka jiyar da mutane alheri, kar ka raina aikin alheri, ƙila lafazinka zai canza ma wani tunaninsa. Ta kasance ta yi miki kalamai ɗaya wadda ya ganar miki da rayuwa, ya ganar da ke cewa ita ɗin alkhairi ce a gare ki. Ni ma ina goyon bayan ki, ki riƙe ta hannu bibbiyu, Allah ya bar ku tare. Yusra ta amsa da amin, ita ɗin alkhairi ce domin sunanta ma daban ne, wato Amatullah, baiwar Allah. Kullum maganar ta baya wuce Allah da manzansa, Allah da manzansa. Hakika duk wanda ya same ta a matsayin mata ya more, za ta jiyar da shi sadaka da danginsa, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowace gaba ta mutum akwai sadaka a kanta a duk rana, duk ranar da ta bullo ta haska ta ko ta bullo ka tsakanin sassan mutum biyu. Ka sasanta mutane biyu shi ma sadaka ce. Ka taimaki mutum ya hau kan dabbarsa ko ya ɗora mata kaya sadaka ce. Kalma mai daɗi sadaka ce. Kowane tago da za ka yi zuwa sallah sadaka ce. Haka zalika kuma kawar da duk abin da zai cutar da wani akan hanya sadaka ce. Rawahul Imamul Bukhari, Imam Bukhari da Muslim ne suka rawaito. To ita Amatullah kowace irin magananta in dai har za ta fito daga bakinta to sadaka ne. A intanet muka haɗu da ita, amma ta yunƙurar da ni daga cutar da kaina da nake shirin yi. She is just amazing girl. I like her. Mama da take tsaye a bakin ƙofa ta ce, lallai kam zan so na kalli wannan Amatullah. Yusra ta zo ta ce, "Mama, ni ma kuwa so nake na ganta, amma jibi aurenta kuma Damaturu za a kai ta. Ina so ta zo ziyara gidan nan kafin a yi komai." Mama ta ce, "To Allah ya kai mu." Yusra ta amsa da amin, inda ta yi dialing na namban Amatullah. Sai da ta shiga ta ji an katse, ta sake kira ta ji muryarta ta ce, "Ki hau online." Yusra ta ce, "Nice voice." Take ta shige kawai online inda ta kalli sakonnin Amatullah wadda sai da hantar cikinta ta kaɗa. Abin da ta gani ne mugun girgiza ta sai da ya sa hantar cikin ta kaɗawa. Tashi ta yi zaune domin tabbatar da abin da take karantawa, amma dai sunan Amatullah ne a jiki. Amatullah cikin tsananin kuka ta ce, "Sista, ki taya ni da addu'a, an fasa aure na. Ji nake tamkar zan mutu saboda baƙin ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda Yusra take iya furtawa kenan tare da cewar, me ya faru aka fasa auren ki? Ki daina kuka, sister. Amatullah ta ce, labarin yana da tsayi, babu abin da nake buƙata yanzu da ya wuce addu'a. Please sister, ki taya ni da addu'a. Daga nan kawai ta sauka. Tsananin tausayin Amatullah ne ya lulluɓe zuciyar Yusra. Yanzu dubi fa, an fasa aurenta, menene sila? Allah sarki, baiwar Allah. To yanzu ya take ji a ranta? Wasu siraran hawaye ne suka zo ma gudu daga kuncin Yusra. Umaima da take kallonta ta ce, lafiya? Wani irin lamari kika ji wadda ya sanadiyar zub da hawayenki? Yusra ta kalli Umaima ta ce, an fasa auren Amatullah, abin da ta iya sanar da ni kaɗai kenan. Umaima ta ce, Allah sarki, abin da ciwo. Sun gama komai, sun gayyaci kowa, an fasa aure. Allah da ya sa ya saisaita ta lamarin ɗin. A zuciyarta ta iya amsawa da amin. Ta miƙe ta nufi ɗakin ta, kullewa ta yi, ta zauna a bakin gado. Kuka ta yi sosai, tana jin idan aurenta ne aka fasa, shin wani hali za ta kasance? Ganin kuka ba zai amfanar da ita da komai ba ne, ta tashi ta yi abin da Amatullah ta buƙata, wato addu'a. Zaune take riƙe da kofin shayi a hannunta tana sha, amma bata san wani irin ɗanɗano take sha ba tsabar tunanin da take yi. Ji ta yi kwata-kwata ba ta buƙatar ganin kowa sai Amatullah. Zaune take a gaban babanta, bayan ta gaida shi ta ce, zan je makaranta, in an gama class na gama clearance na komai. Baba ya ce, jiya kika zo kina tattare da gajiya, ki bari ki huta kafin ki tafi. Yusra ta ce, baba, dole zan je na tabbatar da na yi komai da komai. Idan har na gama komai zai fi min, in ba haka ba zai ɗauki kusan sati 2. Mun yi waya da wata 'yar ajin mu, ta ce wadda ake karɓan komai a wurin shi da fom ɗin nan zai yi tafiya, shine nake so na je na karɓo. Baba ya ce, okay, amma ba zan samu kai ki ba, sai dai in keke napep za ki tafi. Cikin jin daɗi ta ce, babu damuwa. Ya mika mata kuɗin karɓan fom ɗin da na keke napep, ta tashi ta fice, ta gode wa Allah da ta samu hanyar fita. Shiryawa ta yi cikin atamfanta da hijabi har ƙasa, ta ɗauko safa ta saka, ta fito falo domin yi musu sallama. Ta ce wa mama, in zan tafi, in an tashi daga school zan je gurin auren Amatullah, tsakanin su da mu babu nisa, kuma ba zan daɗe ba. Mama ta ce, to Allah ya kiyaye hanya. Ta miƙa mata kuɗi ta ce ki kai mata. Yusra ta rungume, ta karɓa da godiya, ta rungume mamanta, ce, mama na, Allah ya bar min ke. Ta musu sallama za ta fice, Muhammad yana makale da ita wai sai ya bi ta. Umaima ta ce, kai, babu inda za ka je, ka je ƴan uwan babanka su ganka a cikin keke napep na ce musu me? Maza zo ka koma. Yusra ta ce, wallahi gwamma ku koya musu rayuwar talauci, domin babu wanda ya fi rayuwar talauci, babu wanda ya fi ƙarfi ya tsinci kansa a ciki da har za ku ce wani waye. Yanzu keke napep ma ba zai iya hawa ba. Wannan kaɗan ma kika gani, wannan da kika gani gidan talakawa ne. To wallahi ku ji tsoron talauci. Umaima ta yi dariya ta ce, masifaffiya, je ki dai ki gaishe min da ƙawar taki. Bayan ta kammala amsar fom ɗin ne ta ɗauki hanyar fita, ta kira layin Amatullah. Bugu biyu ta ɗauka suka gaisa, ta ce, ina so ki ban adres ɗinki, zan zo yanzu. Amatullah ta bata tare da cewar, sai kin zo sister, ina jiran ki. Amatullah ta ce, ina jiran ki. Yusra na cikin keke napep har aka zo unguwar su Baba Gana. Nan wani baƙin ciki ya tokare mata maƙoshi, tana tunanin irin salon yaudaran maza, amma dai ta kasance tana gode wa Allah da ya sa ta fahimci komai akan lokaci, ba har sai lokacin da lokaci ya ƙure mata ba ne. Har yanzu dai tana son shi kam. Bayan ta zo unguwar da aka ce mata ne ta tsaya tare da kiran Amatullah, ta ce, gane nan na iso. Ba a ɗauki lokaci ba kawai sai ga ta ta fito cikin baƙin himar da baƙin abaya, inda suka gaisa da Yusra suka so mu tafiya suna hira har suka zo gidansu. Suna shiga gidan ta fuskanci akwai jama'a domin sun fara zuwa biki. Suna shiga ɗakin wadda suka zo tare ta ce, tana wancan ɗakin. Yusra ta ce, dama ba ke ce Amatullah ɗin ba? Yarinyar ta yi dariya ta ce, ni ƙanwarta ce. Cike da mamaki Yusra ta fice daga ɗakin ta yi sallama a ɗakin da aka ce Amatullah na ciki. A zaune ta ganta ta tashi tana murmushi ta ce, sannu da zuwa ‘yar uwa. Tana magana tare da shirin shimfiɗa mata darduma. Yusra ta kasa ɓoye mamakin ta ce, wallahi na zaci ke ce domin hoton da kika tura min yayi kama da ita. Bayan sun gaisa Yusra ta karewa Amatullah kallo, kyakkyawa ce ba kaɗan ba. Kallo ɗaya zaka mata ka fahimci asalin Kanuriya ce gaba da baya, ba fara ba ce kuma ba baƙa ba ce. Gyaran da ta samu a jikinta na dilka ne ya haska ta sosai. Tana da ɗan jiki wadda jikinta ya wadatu da duk abin da mace za ta buƙata wadda za ta mallaka a kira ta da cikar zati wadda take da shi.
Sannan halittaccen murmushin nan nata wadda yake ƙara wa fuskanta kyau yana nan. Yusra na cikin kallon ta ji ta ce, "Ki zo ki kawo mata ruwa." Ya salam, masha Allah. Amatullah ta gama haɗa komai. Ga ilimi, ga nutsuwa, ga kyau, tabbas mijin da ya same ta ya more. Yusra ta ce, "Jiya kin sanar da ni wani labarin da na ne yasa na nemi nutsuwa ta na rasa, baki ji yadda na damu ba, tamkar na yi tsuntsuwa na zo gare ki." Amatullah ta ce, "Kada ki in ke dai ki bari kawai. Jiyan nan tsabar tashin hankali sai da na nemi nutsuwa ta na rasa, sai da na nemi in karanta suratul Fatiha na kasa, tamkar matacciya, amma gani a raye." Sista Yusra, tashin hankali babu kyau a rayuwa. Allah ya kare mu da dukkanin abin da zai tayar mana da hankali. Yusra ta amsa da amin cike da tausayin Amatullah. Allah ne kawai ya haɗa mu, amma kuma mun gina zumuncinmu domin sa. ‘Yar uwata na ɗauke ki, ke ɗin ma haka. Misalin ‘yan uwantaka domin Allah kamar misalin hannu da ido ne. Idan ido yana kuka, hannu sai ya share masa hawaye, idan kuma hannu na ciwo, sai idanu su zubar masa da hawaye. Ina so ki bani labarin abin da ya faru. Amatullah ta ce, "Na yarda da ke fiye da tunanin mai tunani, fiye da yadda kike tunanin, sista Yusra. Hakan ya sa na zaɓi in faɗa miki sirrina domin babu wanda ya san da batun nan hatta Zara ma. Zan baki labari amma ba yanzu ba, sai dai zan sanar da ke cewa an gyara lamarin da safe." Cikin tsananin murna Yusra ta ce, "Kai, alhamdulillah, alhamdulillah, na yi farin ciki. Kin ga ikon Allah ko? Insha Allahu gobe kin zamo cikakkiyar amarya." Murmushi ta yi ta ce, "Hankali na ba zai kwanta ba sai na ga wayewar gari kuma an ɗaura aure na kafin in samu nutsuwa." Yusra ta ce, "Hakan ne na iya faruwa a aure, amma insha Allahu zaki aure Abdullahi." Yusra ta ci gaba da kwantar mata da hankali da kalamai masu daɗi. Suka ci gaba da hira, tana ba ta labarin yadda suka yi da Baba Gana. Baba Gana har ta dawo bai zo ba bare ya duba ta. Amatullah ta ce, "To shikenan, ki share shi kawai. Idan shi ɗin rabonki ne zai zo, idan kuma ba rabonki ba ne Allah zai kawo miki mafi alkhairi a gare ki. Tabbas abota akwai daɗi, kuma sun kasu kashi biyu: akwai masu yi domin Allah da manzansa, abokanan kirki, da abokanan banza. Abokin kirki misalin suna da dama, amma dai ga kaɗan. Abokin kirki shine kamar aboki mai sayar da turare. In ka abokance shi, in ma ya baka kyautar turare ko kuma ka siya, ko kuma ka rinƙa shan ƙamshi mai daɗi a gare shi. Abokin banza kuma shine kamar aboki maƙeri, in ma ya ƙona maka tufafinka ko kai ya ƙona ka, ko kuma ka shaƙi hayaƙi, ko kuma ka shaƙi hayaƙi mummuna daga gare shi. To kin ga kenan. A nan sai dai in ce yi ƙoƙari ki yi abota da wadda za ki amfana, kuma ki amfani duniya da lahirarki. Mai neman ilimi kuma mai ilmantarwa. Ki gujewa abokin da za ki cutu ta sanadiyarsa a duniyarki da kuma lahirarki. Allah ya haɗa mu da abokai na gari, amin summa amin. A wannan zama da Yusra ta yi da Amatullah, sun kasance sun fahimtar da juna, sun kuma daɗa fahimtar junansu sosai, sannan sun ƙara godewa Allah domin sun yi dacen ƙulla ƙawancensu. Yusra za ta tafi ta miƙa wa Amatullah kuɗin da mamanta ta bata, amma da ƙyar ta karɓa. Har bakin ƙofa ta rako ta, sannan ta ce sai sun yi waya. Fes Yusra ta ji zuciyarta domin hankalinta ya kwanta, inda ta share zancen Baba Gana kuwa, domin maganganun Amatullah sun mata tasiri a zuciyarta, sai dai kuma tana tausaya mata sosai. Tana son jin labarin rayuwar Amatullah domin tana sako mata kalamai a cikin zancen su kamar ita ce ta yi, kamar ita ma yadda ta yi fama da tata soyayyar, amma babu komai, za ta sanar da ni da sannu. Washe gari da safe suka shirya da ita da mamanta suka je auren yaron anti Yakura, Yakura, Yakura. Amma hankalin Yusra yana kan Amatullah, so take ta je an ɗaura auren ɗin kawai. Misalin 10 ta kira layinta, amma wayarta a kashe. Ta kira Zara ta ce, "Kina gun auren ne?" Zara ta ce, "Ai an riga an ɗaura." Yusra ta yi ajiyar zuciya ta ce, "To ki gaishe min da ita, ba zan samu damar zuwa ba.
Da daddare Yusra tana zaune, Zara ta turo hotunan auren Amatullah, farin ciki a zuciyarta ba kaɗan ba, ta ce, "Allah Ubangiji ya ajiye ki a gidanki." Bayan kwana 4 Yusra tana chatting ta ga message daga Amatullah, tana buɗewa suka gaisa, ta ce, "Amarya, ya sabon rayuwa?" Amatullah ta ce, "Ba a ɗaura ba, Sister Yusra." Wani irin dam dam gabanta ya faɗi, ta ce, "Ba na son irin wannan wasan, please ki sanar da ni gaskiya. Gashi nan Zara ta turo min hotunan biki, sannan ke kuma kin ce ba a ɗaura ba." Amatullah ta fashe da kuka ta ce, "An yi bikin auren ne saboda a ranar auren aka sake fasa auren, kamar yadda na sanar miki ranar Juma'a da kika zo gidanmu. Shine abin da dai yanzu yake tafiya. A taƙaice munafurtar mu aka yi, an yaudare ni, an kuma yaudari iyayena." Sai da ɗaurin auren ya rage wasu awanni kaɗan, Abdullahi da ‘yan uwansa suka ce sun fasa auren. Gashi an yi komai na tarban baƙi, jama'a sun zo, har an ɗaura tukunyar abinci, kawai aka kai wai an fasa ɗaura auren. Dariyar da kika ga ina yi a hotunan bikin nan kuwa, wallahi na ƙarfin hali ne, amma ba wai na farin ciki ba, kamar yadda kowa yake yi ranar aurensa. Ina cikin wani hali, an yi sayayyar komai, an yi shirin komai, lokaci guda aka fasa. Yusra kuka ta zauna take yi ba kaɗan ba. Fita kawai ta daga WhatsApp ɗin ta shiga hotuna har ta zo kan hotunan auren Zara, hotunan auren da Zara ta turo mata. Wani irin tausayin Amatullah ya ƙara shiganta har cikin ranta. Wannan abin da me yayi kama? Komawa ta yi ta ganta a online, ta ce, "Ki haƙuri sister, auren babu alkhairi ne tun da kika ga an fasa hakan ta faru, amma insha Allahu lokaci zai zo da zaki farin ciki." Tabbas Yusra tana da rauni sosai, domin kuwa fita ta yi kawai gani take kamar aurenta aka fasa. Ba tare da ɓata lokaci ba ta ɗauki hotuna tana kallo, ta ɗaga hannu tana roƙon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da mu akan yi wa ‘'yan uwanmu addu'a bayan idanunsu, kuma yadda Allah da manzansa suka umarce mu da mu riƙa nema wa ‘'yan uwanmu gafara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka a cikin hadisinsa, inda manzon Allah yake cewa duk wanda ya yi wa ɗan uwansa addu'a a bayan idonsa, sai mala'ikan da yake tare da shi ya ce amin, kai ma kana da kwatankwacin abin da ka roƙa wa abokinka. Ya ci gaba da cewa wannan hadisi idan muka yi nazari, wannan hadisi yana bayyana mana falala da matsayin yi wa ɗan uwanka addu'a bayan idanunsa, kuma da za ka yi addu'a ga duk musulmai baki ɗaya, haka zalika da hakan ya samu dukkaninsu, ko kai ya same su dukansu, kai ma kuma ka samu matsayi da falala mai girma na addu'ar da kai. Haka zalika magabata sun kasance idan za su roƙi Allah wani abu, sai su roƙa wa ‘'yan uwansu irin abin da su ma suke so Allah ya ba su, domin wanda ya ma ɗan uwansa addu'a a bayan idanunsa, Allah ya amsa wannan addu'ar, to shi ɗin ma mai addu'ar Allah zai ba shi irin abin da ya roƙa wa ɗan uwan nan nasa. Ya ci gaba da cewa ka yi wa ɗan uwanka addu'a a bayan idanunsa ko kuma ‘'yan uwanka alama ce ta bayyana daga cikin alamun imanin bawa, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa imanin ɗayanku ba zai cika ba har sai ya so wa ɗan uwansa irin abin da yake so wa kansa. Idan kai wa ɗan uwanka addu'a a bayan idonsa, ya sani ko bai sani ba, to wannan alama ce ta nuna soyayya da fatan alkhairi a gare shi. Ya Ubangiji Allah, ina roƙonka da sunayenka tsarkaka kyawawa guda 101, ina roƙonka da siffofinka mafiya kyau, ina tawassali da imanin da na yi da manzon Allah da manzanka. Ya Ubangiji Allah, ka biya wa dukkanin musulman duniya baki ɗaya buƙatunsu na alkhairi, ka gafarta musu zunubansu. Amin summa amin. To mun je zuwa cikin labarinmu. Amatullah tana wani yanayi nan take. Yusra ta ce, "Ya Allah, wannan baiwar taka da take kunshe da damuwa a zuciyarta ka yaye mata, ka ba ta ikon cin wannan jarabawa da ‘yan uwanta, ka ba su ikon ci, ka ba ta ikon tawassali da kai, ka yi mata canji mafi alkhairi, ka yi mata zaɓi wadda ba ta taɓa tsammanin samunsa ko kamarsa a rayuwarta ba. Ya Ubangiji Allah, don alfarman annabi shugabanmu, Nabiyar Rahamati sallallahu alaihi wasallam, ka amsa roƙonmu, amin summa amin." Tun daga lokacin nan kuwa Shakuwa mai tsanani ya ƙara shiga tsakaninsu. Yusra tana iya ƙoƙarinta wajen kwantar wa Amatullah hankali, sannan fahimtar da ta yi wa Amatullah, yarinyar tana da haƙuri da tawakkali. Watan Umaima ɗaya a gida ta tattara ta koma Kaduna. Wannan yaro kam wannan karo sun haɗa wani plan ne da Yusra da kuma mama, wai wadda ko mama bata sani ba. Akwai wata rana Yusra tana chatting da Amatullah da misalin 10 na dare, tana sanar da ita cewa ita yanzu maza ba sa gabanta. Auren ma ba don kawai sunnan manzo ba ne da ta haƙura. Amatullah ta ce, "Sista kenan. Sista Yusra, aure fa abin so ne domin yana tattare da ni'imomi mai matuƙar yawa da albarka. Ni dai ina son aure." Yusra ta ce, "Maganar ki gaskiya ne, haka ne, amma idan muka yi duba da zamanin da muke ciki da abubuwan da suke faruwa, sai ki ga aure ya fice a ranka." Amatullah ta ce, "To ki bari zan baki tarihi na domin yanzu ki fahimci dalilin da nake son aure da kuma dalilin son auren da nake." To shikenan, farko yanzu za mu fara labarin rayuwar Amatullah. Tun ɗazu ai kuna jin labarin Yusra ne, to yanzu kam za mu yi na Amatullah. Don haka Fatima sai ki kasance tare da ni. Masu sauraro, ku buɗe kunnuwanku ku ji labarin rayuwar Amatullah. Tushen labarin ya fara kamar haka. A Borno State, Borno State gari ne wadda ya ƙunshi manya-manyan ababen tarihi wadda masana tarihi da dama sun shaida hakan. Maiduguri gari ne da ya haɗa yaruka kala-kala daban-daban, amma dai Kanurai sun fi yawa a garin, haka kuma mahaifansu ne garin Maiduguri. Kanuri sunan wani yare ne da suka kasance na mazauna a garin Maiduguri wadda Hausa sukan kiransu da bare-bare. Sannan sunan ya samo asali ne daga kalmar Larabci wato Nur, haske kenan, shi ake nufi da Kanuri. Gari ne da ya ƙunshi tarihin cewa suna da tsananin tsananin karatun addini tare da riƙo da addini da kuma neman ilimin addini. Hakan ya sa Yahudawa, wato maƙiya addinin Musulunci, suka sanya wa garin ido, suke neman hanyar da za su shigo su ɓarnata garin, su lalata ta, su kuma lalata Najeriya baki ɗaya. Maiduguri gari ne da yake ɗauke da manya-manyan malamai na addini tare da almajirai, wadda wasu almajiran daga ɓangaren jihohin Najeriya suke zuwa Maiduguri don neman ilimi. Kaltume ɗiya ce ga wani babban malami da ke garin Maiduguri, ita ce ɗiyarsa ta farko, sai kuma ƙannenta mata biyu, maza biyu. Sun taso cikin ingantacciyar tarbiyya irin ta addinin Islama da ilimi. A zamaninsu ba su san menene tashin hankali ba, balle kuma tsantsar sanin haƙuri kaɗai suka sani. Duk da ilimin da suke tattare da shi, mahaifinsu a kullum yakan yi musu nasiha akan haƙuri, haƙuri. A kullum yana cewa, "Kaltume, ke ce babba, ki riƙe ƙannenki, ki guji ɓacin ran mahaifiyarki, ki kau da idonki akan mummunan abu, sannan kada ki zamanto mai wahalar neman abubuwa biyu a rayuwarki." Kai, na so in ci gaba da labarin, amma ina ga kaman ba zan iya ba, zan huta a nan. Ki yi abubuwanki a hankali, kar ki tada hankalinki wajen neman abubuwa biyu, wato arziki da ajali. Domin duk inda kike, arzikinki ba zai taɓa wuce ki ba, ke kuma ba za ki taɓa wuce ajalinki ba. Idan kika yi nazarin waɗannan maganganu, za ki fahimci me nake nufi. Arzikinki ba zai taɓa wuce ki ba, ke kuma duk saurinki ba za ki wuce ajalinki ba. Kada ki wahalar da kanki wajen neman abin da yake neman ki. Kada ki ji ciwon abin da kika rasa, idan naki ne zai dawo gare ki. Idan kuma ba naki ba ne, dabarar ki ko wayonki ba za su kamo shi ba. Don haka, ko da kwanciyar hankali ko babu, idan kika rasa, ki yi tawassali cewar Allah yana adana miki shine a rayuwarki da zaki je ki a gaba. Mahaifinsu ya wadatar da su da ilimi da kulawa, sun taso suna tsananin son junansu da mahaifinsu. Kaltume ita ce babba, sai Alhaji yana da Jibril kenan. Dukkaninsu suna makarantar boko. Abinka da mutanen da babu yadda Bai yi ba domin ya hana su, amma mahaifinsu ya ce tunda ilimi ne su je su nema, kowa fatan shi dai Allah ya albarkaci karatunsu. To shi kenan, nan kan dai zan huta. Farko fa kenan daga cikin littafin rayuwar Amatullah. Za ku ji cikakken rayuwar Amatullah a kashi na huɗu zuwa na biyar.